Barkanmu da dawowa. To, Malam Idris, kaman ka ce akwai bayanin da ya kamata kai ma al'umma akan maganan shi kanshi crypto gaba ɗaya, kasuwar crypto yanzu ko?
Eh.
Eh, me yake faruwa?
Amma kafin mu shiga bayanin kasuwar crypto, zan so in yi wani magana akan Pi Network, saboda akwai abin da ya faru jiya. Akwai update ɗin da suka saki, kuma update ne wanda kowa ya ƙosa ya ji. Batun shigan shi Pi Network kasuwa, wanda Eh, sun tabbatar da cewa akwai target guda uku, manya-manyan target ɗinsu guda uku wanda suke so idan suka yi achieving a sabuwar shekarar da za mu shiga, kafin ta ƙare Pi Network zai shiga kasuwa.
Babban magana.
Amma idan ba su cimma wannan target ɗin nasu guda ukun ba, so za a samu delay wurin shigan Pi Network kasuwa.
A 2024 kenan.
Yauwa, wannan sabuwar shekarar da za mu shiga suke so su yi achieving wannan target ɗin.
Da za mu shiga,
Idan ba su yi wannan achieving ɗin ba, so za a samu delay. Zai wahala to a yi Pi Network ya shiga kasuwa a sabuwar shekara. Target ɗinsu na farko shine suna so waɗanda suke mining aƙalla mutum miliyan 15 su tsallake KYC.
To, a duniya.
Shine target ɗinsu na farko. Sannan target ɗinsu na biyu, a cikin waɗanda suka yi KYC ɗin, target na farko mutum miliyan 15.
15.
Sannan ɓangaren KYC ya kasu kashi biyu. Akwai abin da muke kiran shi tentative KYC, akwai kuma fully verified KYC. Tentative KYC, yanzu in kai KYC za ga an karɓe shi, za ga ya nuna maka red color, yellow color ɗin nan. To idan ka ga naka a haka, to kai kana matsayin tentative KYC, ka tsallake mataki na farko kenan. Idan ka ga naka ya nuna green ɗin nan, to shine ka zama fully verified.
Green.
To da tentative ɗin da kuma fully verified KYC ɗin, dukkansu ana so a samu mutum miliyan 15 wanda suka tsallake KYC ɗin nan. Shine target ɗinsu na farko a wannan shekaran da za mu shiga. Sai na biyu, a cikin mutum miliyan 15 da suka tsallake KYC, ana so mutum miliyan 10 su kuma su yi migrating to mainnet. Su yi migrating, su tura coins ɗinsu zuwa Pi Browser ɗin nan wanda ake yi. Sannan na uku, akwai real Pi apps utilities da suke kan ecosystem ɗin. Ana so aƙalla guda 100 su hau kan ecosystem ɗin. Idan aka cimma wannan target ɗin guda uku a sabuwar shekara, to sun tabbatar cewa za a tafi open mainnet. Za a yi listing ɗin Pi a kasuwa, za ka iya zuwa kasuwa ka siya, za ka iya zuwa ka sai da shi. Sannan kuma suka matsa gaba suka bayar da figures na mutanen da suka yi KYC da wanda suka yi migrating da kuma adadin Pi real apps ɗin da suke kan ecosystem a yanzu. To kaga tunda sun bamu kowanne, za mu iya dubawa mu ga to saura mutum nawa ya rage a cimma wannan target ɗin.
Target ɗin.
Na farko, sun tabbatar da cewa adadin mutanen da suka tsallake KYC a yanzu mutum miliyan 8 ne a duniya. Mutum miliyan 8.
Kaga saura kusan bakwai kenan.
To mutum miliyan 8 da kuma fully verified KYC ɗin da tentative KYC ɗin duka suna cikin miliyan 8 ɗin nan.
Takwas kenan.
Sannan adadin mutanen da suka yi migrating to mainnet mutum miliyan 3 ne da dubu ɗari tara. Kuma kaga nan ana buƙatar miliyan 10 ne. Sannan adadin Pi real apps da suke kan ecosystem ɗin, waɗanda a yanzu haka su ko yanzu aka tafi open mainnet su sun shirya, waɗanda za su karɓi Pi su ba da kaya kasuwanni dai da abubuwa da ake ɗorawa wanda za su yi backing ɗin project ɗin. Ana buƙatar guda 100 a wancan target ɗin nasu. To a yanzu akan ecosystem ɗin akwai guda 40.
Kaga saura 60 kenan.
Yawwa, sannan kuma akwai ɓangarori guda uku waɗanda su ne da taimakon su ne za a kai wannan target ɗin da ake so a cimma a wannan sabuwar shekara.
Wasu ɓangarori ne.
Kowane ɓangare akwai irin aikin da ake so ya yi. Na farko akwai community effort, ɓangaren masu mining kenan. Sannan akwai kuma community developers, su waɗanda suke ƙirƙiran a irin dApps akan ecosystem ɗin kenan. Sannan kuma akwai core team ɗin, su kansu masu project ɗin. Kowane ɓangare akwai irin aikin shi da ake so ya yi kafin, akwai irin gudunmawar da zai bayar kafin a cimma wannan target ɗin da ake so a ci. So su bari mu ɗauki na farko, shine community effort. Community effort shine waɗanda suke mining. Su aiki manyan ayyukansu da ake so su yi shine guda biyu zuwa uku.
Amma a cikin kashi 100 na effort ɗinsu, ayyukan da za su yi su, kashi 80 yana hannun core team ɗin ne, kashi 20 shine yake hannun miners. So kaga zan iya cewa idan su core team ɗin sun ba miners dama, to ina tunanin a dai ɓangaren community effort ba a da wannan matsalan, za a cimma wannan target ɗin. Abin da yasa na ce kashi 80 yana hannunsu shine aikin da su a miners za su yi shine idan an tura maka KYC, ka yi ƙoƙari kai KYC. Idan ka yi KYC bayan an tura maka, to kaman ka ba da wani gudunmawa ne na matsawa zuwa open mainnet. Sannan bayan ka yi KYC shi ma ka yi migrating, saboda idan ba ka yi migrating ba, to ka ba da gudunmawa ne a ci gaba da zama a inda ake. So idan kai migrating kuma zuwa mainnet, shi ma ka ƙara ba da wata gudunmawa ne na matsawa zuwa open mainnet. To amma kamar yadda muka sani, kai da kake mining baka isa ka je kai KYC ba sai an turo ma.
Sai an Turo maka, yes.
Shi yasa na ce kashi 80 yana hannun core team. Saboda in suka saki a KYC ɗin, kusan in ce gaba ɗaya, so batun ila ma za mu iya wuce wannan adadin wanda ake so su yi KYC ɗin, za a iya wucewa. So amma ka sani, in an turo ma KYC, ga KYC kana gani amma ka ƙi, to ka ba da gudunmawa kawai a ci gaba da zama inda ake.
Ka hana ruwa gudu.
Sannan in kai KYC ba kai migrating zuwa mainnet ba, shi ma nan ka ƙara ba da wata gudunmawa ne akan a ci gaba da zama a nan inda ake. Sannan abu na uku wanda shine aikin miners shine wanda suke da referral. Idan misali kai kayi KYC, kayi migrating, sannan akwai wasu a ƙarƙashin ka, so wataƙila su ba su san yadda za su yi ba. To idan ka je ka neme su, dan akwai waɗanda za ga an tura masu KYC suna ganin shi amma ba su san yadda za su yi ba.
Tuntuni. Yi ba, eh.
To aiki na uku shine aikin waɗanda akwai referral a ƙarƙashin su, sannan kuma sun san yadda ake KYC, sun san yadda ake yin migrating. So aiki na uku yana kan miners waɗanda akwai mutane a ƙarƙashin su, dole su ringa bin waɗanda suke ƙarƙashin su suna masu KYC, suna masu migrating.
Miners.
So su ma in suka yi haka, sun ba da wani gudunmawa ne wanda suna ba da wani contribution ne na matsawa zuwa open mainnet. So sannan sai ɓangare na biyu shine wannan community developers. Su community developers su ne waɗanda suke ƙirƙiran abubuwa akan kowane blockchain ne. Musamman tun da maganan Pi Network muke, akwai community developers ɗinsu waɗanda ni yanzu haka in ina da idea wanda kuma zan iya ƙirƙiran wani application wanda zai ba ecosystem ɗin wani gudunmawa, zan iya ƙirƙiran wani abu ko kasuwa wanda mutane za su zo su yi amfani da shi, su ɗora kayansu, su ringa siya ko su ringa saidawa a ciki.
Da Pi kenan.
Yawwa, to shi kuma wannan ɓangaren kaso 80 na gudunmawar da za su bayar yana hannun su waɗannan developers ɗin ne, ba yana hannun core team ba ne. Kaso 20 ne na gudunmawar da za su bayar yake hannun core team. Saboda ai su ƙirƙiran abubuwa suke ake ɗora masu shi akan ecosystem ɗin. To duk wani wata fasaha da duk wani abu da za su yi yana tare da su ne, ba wai suna nema a wurin core team ba ne. Su idan ka gama ƙirƙiran abin da kake so ka ƙirƙira, za ka kai wa su core team ne na Pi, ka kai musu wannan application ɗin naka ko wani abu dai da ka ƙirƙira. To za su je za su duba wannan duk ya cika duk requirement da ake buƙata, ya cancanci a ɗora shi a kan ecosystem na Pi. So shi su ne a inda su core team suka shigo kenan. A ɓangaren community developers za su yi bincike, idan suka duba suka gama akwai wani gyare-gyare, za su faɗa wa developers ɗin a wuri kaza za ka gyare-gyare, a wuri kaza ba mu buƙatan kaza. Haka shi kuma zai je ya gyara ya dawo, idan ya tsallake a ɗauki nashi a ƙara ɗora shi akan ecosystem. Kuma sun faɗa cewa akwai real Pi app ɗaruruwa suna akan testnet, amma ainihin wanda suke mainnet a yanzu guda 40 ne, kuma ana buƙatar
Dama da so na so maka wannan magana cewa ma akwai ɗarurruka wanda suke abu
Eh, wannan duka suna testnet ne. Suna testnet ne. Ainihin waɗanda suke kan network ɗin, suke kan mainnet ɗin, su ne guda 40, kuma ana so kafin a tafi mainnet ɗin nan sai sun kai guda 100.
Ana so ne kuma a dukkanin ƙasashe na duniya ko a'a?
A'a, ba duka wai ƙasashe ba ne. Su ai shi ɓangaren community developers ɗin nan ba sa la'akari da wace ƙasa kake. Kawai abin da ake la'akari da shi, Wannan utility ɗin shi ma zai ƙara riƙe darajar Pi ɗin a kasuwa. Shine kawai abin da suke buƙata. Kowace ƙasa za ta iya, mutanen ƙasanta za su iya, idan kana da idea na innovation, za ka iya zuwa ka ƙirƙira abu ka ɗora a kan blockchain ɗin nasu. Matuƙar ya tsallake duk wani requirement da ake so, za a karɓe shi kuma za a ɗora kuma za a yi aiki da shi. Sannan sai ɓangare na uku shine ɓangaren core team ɗin. Kamar yadda na gaya maka, babban aikin dai yana wurin su, babban aikin yana wurin, saboda yanzu in suka saki KYC, mutane da yawa za su yi. Akwai waɗanda sun daɗe suna jiran KYC ba su samu ba.
Ai Tambaya ma yayi yawa, kullum tambaya ake, yaushe za mu yi KYC? Saboda mutane suna ganin ba su yi KYC ɗin ba ba su sha ba.
To wannan batun core team ɗin nan, yanzu babban abin da ke gabansu, in dai suna so a cimma target ɗin nan, musamman batun core team gaskiya, in dai suna so a cimma wannan target ɗin, musamman abin da ya shafi ɓangaren community effort, to dole su sakan ma mutane KYC sosai. So amma ka sani, a duk cikin waɗannan target ɗin nasu guda uku, idan aka ci target biyu ba a ci ɗaya ba, to ba za a tafi wannan open mainnet ɗin ba. Kamar misali a ce a ɓangaren community waɗanda suke mining, mun kai mutum miliyan 15 da suka tsallake KYC. Bayan haka kuma an samu mutum miliyan 10 da suka yi migration zuwa mainnet. To kaga an gama da ɓangaren core team kenan. Dole za mu koma ɓangaren community developers. Su kuma nan ɓangare ne na ƙirƙire-ƙirƙire.
In kaga ba su kai adadin da ake buƙata ba.
Yawwa.
To kaga wancan, ko da wancan guda biyu da aka kai, still fa dole sai an cika ƙa'idojin nan guda uku.
Sai an cika ƙa'idojin nan guda uku sannan a tafi open mainnet. So amma ko da ba a tafi, za ta iya yiwuwa a tafi open mainnet ɗin a cikin 2024, tunda har kaga yanzu sun fito ƙarara sun fitar da wannan sanarwa. To akwai yiwuwar hakan za ta iya faruwa a shekaran da za mu shiga.
Amma ba ka iya danganta wannan yunkuri nasu da yanda Sidra su ma suka yunkuro suna so mutane su fara amfana?
Sosai kuwa.
Eh, domin mutane suna hangen kaman
Mutane Eh, tun jiya gaskiya, tun da wannan update ɗin ya fito, mutane sun fara wannan tunanin, saboda ganin cewa Sidra yanda suke abun nasu da gaske kuma ba wani irin ɓata lokaci kamar na Pi ɗin, shi yasa su ma suka yunƙura hakan. So amma dai kawai wannan duka hasashe ne.
Hasashe ne mutane.
Kowanne da irin abin da ya ƙirƙira da kuma irin akan tokenomics ɗin da project ɗin shi zai yi aiki. So wannan hasashe ne kawai, amma hakan za ta iya yiwuwa. So wannan dai shine. Sannan akwai project da nake so zan yi magana a kan shi, wanda ya shiga kasuwa ranar 19 ga wata.
Amma bai shafi Pi ba.
A ba Pi ba.
Ok, to bari ba masu kallon, bari mu anshi wannan sako, muka dawo sai mu daura akan wannan maganar project da Malam Idris ke so yi.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribi bata ga aikin Allah, ku ba da kalilan, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna, cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a fafaɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya: Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya: 0034618784, banki Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.